Alhaji Mamman Shata, na ji daɗin wannan waƙa ta, amma wasu kalmomin sai in ji kaman suna da ɗan zafi.
A'a, abin da zai faɗi haka suke. Daidai ne. Duk abin da ya faɗi haka suke. Daidai ne. Saboda abin da ya tattara abin dukan su abin ya bar ma Allah.
Hakika, Allah shi ya san.
Ni kaina abin duka da aka tattara su, aka tattara su, sarkin Kano Bayero Abdu. Idan na zo na gaishe shi, dube ni haka sai ya kan ce, "Ikon Allah, ikon Allah." Shi ne ake cewa Shata ikon Allah ne. Eh, Abdullahi Bayero. Duk lokacin da na zo ko gaisuwa ko sa a kira ni. In na zo ne gaisuwa ba wani abu wanda zai ce ko wani abu zai shi kenan, sai dai in na tashi a aika mai. Sai ya dinga in ya dube ni sai ya ce, "Ikon Allah, ikon Allah." Shi ne ma'alan Shata ikon Allah ne. To shi ne abin da za ka so, masaka daidai ka faɗi, ba wani abu da kai kuskure, amma duk sai ka tattara ka tsinta ka bar ma Allah kayan.
Har na tuna da wani musu da na tabba wasu mutane suke har sun so su yi faɗa.
Haka.
Wani ya ce wai Alhaji Mamman Shata wai ba mutum ba ne. Suna faɗa, wannan ya ce kuma Alhaji Mamman Shata mutum ne. Suna musu abin ya kai ga zage-zage har faɗa ƙwarai da gaske. Wannan bai daɗe ba aka yi wannan.
To wannan suna yi ya yi daidai da su kuma. Dalili shi ne, wato halaye za ka yi ta gani wasu iri da Shata, wa'anda sun shafi mutum, sun shafi ba mutum ba, sun shafi mutum, sun shafi ba mutum ba. Saboda kowanne irin mutum ne kai, yanda duka sai ga natsuwa ko malanta kowanne irin abu. To akwai tayin ɗin da za ka zo ka iske ni bayan da ka ban da ɗazu ba. Akwai tayin ɗin da za ka zo ka iske ni bayan da ka ban da jiya ba. Akwai tayin ɗin da za ka zo bana ka iske ni bayan da ka ban da bara ba. Dukkan ba zan fasa baka mamaki ba sai dai da ba raina. To saboda haka wannan mutum yana ajiya ne Allah ne haka babban haihuwa ta aka yi. Ubana sunan shi Iro, Lariya ta haife ni, a Tofa aka haife ta. Ubana Musa aka haife shi. Da Fulatani ne, ita kuma Fulata Borno ce, akwai ƴan uwanta a nan garin. Akwai wata tsohuwa da aka taɓa aurewa a Dawakin Tofa. A nan garin ta mutu kwanan nan ba da daɗewa ba. A wajen fada fadar nan, to ƴar uwar ta ce, wato ƙanwa ce gare ta, na san wannan. Amma ni kam, an haife ni kam, na san haihuwa ta aka yi, na san kuma iyayena, kuma ya kama da su. Amma akwai abubuwa da yawa wanda mutum zai gani ya san shi wannan akwai wani bambanci ga mutane.
Amma akwai abu guda wadda jama'a suke faɗi, ina ga akwai kaman alaman gaskiya kan cewa shi mahaifinka babban malami ne.
To wannan duk zance ne suke yi. Ubana ba malami ba ne, ba jahili ba ne. Ka ji ko? Ba attajiri ba ne, ba matsiyaci ba ne, don matsiyaci bai haihuwa kamar ni. Ka ji ko? Wannan duk zance ne ake yi. Ubana tun yanda Allah ya halicce ni ya haife ni, ni bai taɓa bani maganin ciwon kai ba. A ce kaina na ciwo a samo mini magani. Akwai abin da ya taɓa nan sau ɗaya, wani irin ciwo da mutum ke yi ko hakan ne ake ce mishi haka a wani abu nan. To an taɓa cire mani. To aka riƙa sai an taɓa cire mani da yayana. Wadda dalili kenan.
Na Alhaji, ka dai karatun kan sosai na.
A'a, ni ban yi karatun kowa ba. Abin da ke akwai. Makaranta haka in Allah ya yi mutum musulmi ai tilas ya yi. Ko da Fatiha ne ya iya. Ko ba haka ba? Yawwa, ni dai na tsare daidai yanda in na tashi yin sallah na iya yanda zan yi daidai ƙarfi na. Ban da ka da gani. Ko ba haka ba? Yau na iya yanda zan yi daidai ƙarfi na ba tare da kuskure ba. Wannan kullum na san haka. Na san abin da zan ce ma Allah, in gode mashi. Na san abin da zan ce ma Allah in roƙe shi wani abu wanda ya fi ƙarfi na.
Alhaji Mamman Shata, mun yi zancen shi Alhaji Shata, wato maroƙin da Allah ya yi.
Haka ne, haka ne.
Kuma nakan tuna kamar da yadda Waziri yakan fara waƙa kafin ya ma waƙi, zan ce ya ma waƙi, sai ka soma waƙa. Shi ma haka wancan yakan ma waƙi.
Haka ne, haka yake.
Kafin ka fara waƙa. Amma yawanci, ko da yake yawanci a rediyo ne na sani. Ko kuma yadda su suka haɗa ne masu aikin rediyo ko a faifan da muke ji a wannan lokacin ne, yawanci idan ya ma kirarin nan, sai ka ɗauki wannan waƙa ta Bakandamiyarka.
Eh, haka ne.
Kuma Bakandamiyarka ta shafi zancen da muke a yanzu.
Sanarwa ta musamman ga ɗimbin masu bibiyar shafukanmu cewa duk bidiyon da kuka gani da wannan lamba a rubuce ya fito ne daga shafinmu na YouTube mai suna Yasir Abubakar. Ku ziyarci wannan shafi domin ganin ɗimbin bidiyoyin da muka tanadar muku masu ƙayatarwa, musamman masu sha'awar abubuwan da suka shafi gargajiya, Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku dauna ƙararrawar da za ta sanar da ku a duk lokacin da muka sanya sabon bidiyo. Kar ku manta, sunan channel ɗin Yasir Abubakar. Mun gode.
Ko za a ɗan taɓa ta saboda ya zama kamar ƙarin bayani ga dukkan jama'a da ke kallon Ko a taƙaice ma.
To wannan daidai ne. To wannan daidai ne.
Aya Allah, don Allah, Allah. Ya ya bana ce ya hadin dangil man za Allah ya Allah ba ku samu san juna ba, balle in zan wai haɗin ce zan huta in dai ɗan samu in falala. A'a, wani hutun sata ka riƙa dai. Gwamnan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, Kwalkwati mai wawa kula ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan Iro. Kowa ya san kowa Katsinawan Dikko, da ku da Kanawan Dabo, da mutanen Zazzau, ka gauraya da Gasawa namu, Fulani Yola, ta ta shiga Gomben kai ne, balle Bauchin Yakubu, Mamman ta hibar wani ne, sun san ni, na san su, shata ne, to kuma kaka. Ya? Ta, ta, ta. Idan na mai kan damiya, kamar malamin ganin tamsiri. Amma fa gani a ja baki ya fasa ba tare da jin tsoro ba. Don ba a gwaninta da tsoro malam. Mai tsoro ba shi gwaninta, kowa ne ne kuma ko ɗanwa. Allah ko matsoraci ba shi zama gwanin kowa ne ne. Matsoraci ba shi zama gwanin kowa ne. Ka zama kamar hilin waƙa. Sararin waƙa ban san tsoro ba in na fito shata ne. Sun san shi, ya san ku, kuma ƙaƙa. Habu na ta dambo a ɗan uwa Mamman mai ƙarfi ɗan dambo wanda ake bari don kan Mamman ba don Allah ba ɗan dambo.
Ɗinka, a gama Katsinawa sun gane, domin ko sun san ka. Mamman ne ya karɓa ka, mai ƙarfi ne kan danko, ga, ga, ga. Ku riƙa mu gani ƴaƴana, Allah kan ya yarda, yarda,